Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'ad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina miƙa gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci ga 'yan uwana baki ɗaya, maza da mata, a duk inda suke. A cikin wannan shiri namu da muke tunasar da juna, muke amfanar da juna akan abubuwan da za su amfane mu a rayuwar duniya da ta lahira. Yau a cikin wannan shirin namu za mu yi magana ne a mar'atu saliha. Wace ce mar'atu saliha? Wato mace ta gari. Yau za mu yi magana ne a taƙaice akan mace ta gari. A ni ce ‘yar uwarku a koda yaushe wacce take gabatar da wannan shiri, Husaina Ammai Mai Zare, ‘yar uwarku a Musulunci. A mace ta gari, ko in ce mar'atu saliha, mata ce wacce siffofinta ya bayyana a Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa mace ta gari ita ce wacce idan mijinta ya kalle ta ya farin ciki, in ya mata umarni ta yi masa biyayya, in dai bai saɓa wa Allah ba, biyayya ta zama wajibi a kanta. Sannan kuma ta kiyaye kanta a lokacin da baya nan, ta kiyaye dukiyoyinsa da muhallinsa da tarbiyyar 'ya'yansa. Wannan ita ce mace ta gari. Sannan mace ta gari ta kasance mai tsayuwar dare, wato ƙiyamun laili, mai yawan sallah da sujada, mai yawan yin azumin nafila, mai sadaka da abin da Allah ya hore mata wanda yake ƙarƙashin ikonta, ba ikon mijinta ba, sai dai inda yardarsa. Mai ƙoƙarin sada zumunci, mai kamewa da harshenta wadda ba za ta cutar da kowa da harshenta ba, mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hani da mummunan aiki. Wannan ita ce mace ta gari. Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin mataye na gari. Allah kuma yi mana shiriya akan tafarki madaidaici, yi mana kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu sa'a zuwa alƙiyama. Mu tsira, mu kuɓuta, mu tsunduma aljannar Firdaus. Mace ta gari ita ce abar alfahari. Mace ta gari ita ce wacce a al'umma ma za ta kasance cikin alfahari, ana alfahari da ita saboda kyawawan ɗabi'unta da kyawawan halayenta, wacce take amfanar da al'umma, wacce zuri'arta takan zama ita ma abin alfahari ga al'umma, wacce za ta taimaka wa al'umma a duk inda suke. Wannan ita ce mace ta gari. Mace ta gari ita ce har ko da yaushe takan kiyaye amanar mijinta, ta kanta da dukiyarsa, takan zama mai gaskiya ga harshenta, takan zama mai adalci a al'amarinta, takan zama mai zama tare da abokan zamanta cikin haƙuri da juriya, tare da taimakekeniya a tsakaninsu, tare da duk da mata an san su da kishi, amma mace ta gari takan yi ƙoƙari wajen controlling ɗin kishinta. Ba za a same ta da zafin kishi wanda a sanadiyyar wannan kishin nata za ta jefa mijinta cikin damuwa, ta jefa kanta cikin damuwa, ta jefa abokan zamanta cikin damuwa. Mace ta gari ba za ta kasance tana da irin wannan siffa ɗin ba. Don haka mace ta gari aba ce abar alfahari a al'umma. Ya kamata a ce mu zamanto mata na gargaru, mu koyi da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu haska mu ga yadda matansa suka rayu a tsakaninsu. Wanda za ta kasance tana taimakekeniya a tsakaninsu wajen kyawun mu'amala a cikin gida da waje. Da fatan Allah ya datar da mu, ya mana muwafaƙa akan daidai, ya tabbatar da mu akan daidai, ya yi mana shiriya madawwamiya, ya nesanta mu daga sharrin shaiɗan, ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu sa'a zuwa lahira, ya tsunduma mu aljannar Firdausi. Allah ya yi riƙo da hannayenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alhamdulillah.